Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mummunar Fahimta. Littafin mawallafiya Shamsiya Yusuf Kaduna, wanda Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kicin da take NDC Kaduna ta aiko mana da shi. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro ba su manta ba, a jiya mun tsaya ne inda Nazim ya kalle ta ya ce, "Khalisat, me hujjarki na cewa matana ba na son ta? Na taɓa furta miki hakan?" Nan muka tsaya, yanzu kuma da izinin Allah za mu ci gaba. Haba Khalisat, tun da nake da ke, na taɓa ce miki ba na son ta? Auren huce takaici aka yi min da ita? Idan da ba na son ta zan zauna da ita? Ko kin taɓa ganin inda wani namiji ya zauna da matar da baya son ta? To wallahi bari ki ji, ba na son fitina, ki kama kanki, babu ruwanki da ita. Ina son ku dukanku na aure ku. Ya zan yi in ce ba na son uwar 'ya'yana, ke ce ƙarama, amma sai fitina ko? Babu ruwanki da ita. Ku zauna lafiya, ku haɗe kanku. Yadda nake son ki, haka ita ma nake son ta. Ita dai Khalisat faɗan ma dariya yake bata yadda yake yi cikin sanyin murya, yana wani irin limshe idonsa yana kallonta, amma sai ta kunshe dariyarta tana yin shi a ciki. Kausar da gudu ta shige ɗakinta tana kuka, ta ɗauka zai yi mata kace-kace ne, ya yi mata dukan tsiya, amma sai ta ga saɓanin haka. Khalisat ta taɓe bakinta ta yi shigewar ta ɗakinta, a ranta tana cewa ku kuka sani. Nazim ya bi bayanta da kallo har sai da ta shige ciki, sannan ya dawo da hankalinsa, kunya ta kama shi. Shi kam ya rasa irin son da yake yi wa Khalisat. Tabbas Allah ya jarabce shi da son Khalisat, so mai tsananin gaske. Yarinyan ta san kanta sosai, duk yanda za ta yi ta mallake shi, duk ta bi ta mallake masa zuciyansa. Ko an ɓata masa rai a waje, idan ya zo gida ta san yadda za ta yi ta kawar masa da ɓacin ransa. Da ya ganta shi kenan sai ya ji komai nasa ya kwance. Takan yi masa abubuwa da dama waɗanda suke sa ya rasa tunaninsa. Sai dai baya son ranar lahira Allah ya tada shi cikin masu tashi da ɓarin jikinsu ɗaya a shanye. Domin haka ya sa ya miƙe, yake so ya dinga kwatanta adalci a tsakaninsu. Haka ya sa ya miƙe don ya je ya ba Kausar haƙuri. A zuciyarsa ƙoƙari yake ya ga yayi adalci, amma ya san ya fi son Khalisat nesa ba kusa ba, domin ta san yadda ake zaman aure. Uwa uba ga iya kwalliya, ga tsafta, ga shi ta san yadda za ta yi ta ɗauke masa kewarsa ta kowane ɓangare fiye da yadda kake tsammani. Oho, a nan dai yana tsammanin baya da laifi, domin zuciya tana son abin da yake kyautata mata. Duk lallashi da ban baki yake ta yi mata, amma ina a tafau ita bata yadda ba. Ta ƙi, sai jifansa take yi da munanan kalamai, tana faɗin dama ta san shi ya faɗa mata hakan, shi ya sa ya ƙi ɗaukan mataki akan abin da ta yi. Ya yi iyayensa, amma ina sai gasa masa maganganu take yi. Ya ga dai abin ya ƙi na ƙare, sai da ya zare mata ido sannan ta yi shiru. Khalisat dai bata san yadda suka ƙare ba, tana zaune a falo tana kallo. Ta miƙe ta shiga kicin, ta shirya abincinta lafiyayye, ta shirya akan dining, sa'an nan ta shiga wanka. Wannan karan shimi ta sa doguwa iya gwiwanta, sai dogon wandon shimin mai kalan rigar da ta sa. Ta sha ado sosai, ta ɗaure kanta da ribon shi ma kalan shimin. Ta fito ta zauna tana cin abinci. Ya shigo sanye da wandon jeans da t-shirt. Kayan sun yi masa matuƙar kyau sosai. Ya yi kyau abinsa. Ya ƙaraso kusa da ita, amma ta yi kamar bata ga shigowarsa ba. Ta ci gaba da cin abincinta. Ta ɗaure fuska, ya tsaya yana kallonta. Ta ƙara ɗaure fuska.
Ya tuna masa wani lokaci can, ya yi murmushi, ya juyo kujera ya zauna, ya dube ta, ya buɗe bakinsa yana nufin ta zuba masa abinci kamar yadda ta saba ciyar da shi. Ta ɗaure fuska, ta kau da kanta kamar bata ga abin da yake yi ba. Ya ɗauki cokali ya ɗibo abincin ya bata a baki, shi ma ta juyar da kanta ko kallon shi bata yi ba. Ya ce, "Ni ko my dear, ni zaki ma wulaƙanci?" Sai ya ɗauki cokali ya ɗibo abincin zai zuba a bakinsa. Wasu suka shiga bakin, wasu kuma suka zube sakamakon irin sabon da ta yi masa na kullum ita take ciyar da shi abinci da kanta. Ya ijiye cokalin, ya yi tagumi, ya ɓata fuska kamar zai yi kuka, yana kallonta. Haka nan sai ya bata dariya, bata san sa'ad da ta tuntsire da dariya ba. Suka yi dariya a tare. Ta ɗauki cokali ta fara ciyar da mai gidan nata kamar yadda ta saba. Shi ma yana ci yana limshe idonsa. Tuni suka shirya. Cikin Khalisat ya shiga wata na 9 kenan. Ta yi nauyi sosai don ko fita ba ta iya yi, domin cikinta ya yi girma sosai, ko wurin aikinta ba ta iya zuwa, kuma ya hana ta zuwa ko ina. Ranar Juma'a da daddare suna kwance bayan ta gama yi masa shagwaba, shi kuma yana biye mata yana matsa mata kafafuwanta da suka kukumbura. Bayan sun kwanta yana tsokananta yana faɗin, "Mai ciki, ga ta nan tafe," kamar an tsikare ta. Ta tashi zumbur tana salati sakamakon ciwon da ta ji. Nan ta miƙe ta shiga Safa da Marwa, amma ina, ciwo sai ƙaruwa yake yi. Tun tana iya ɗaga ƙafanta har ta ji ba ta iyawa. Ta yi rarrafe ta matsa kusa da shi ta tada shi daga barci. Ya tashi da sauri yana kallonta yana tambayanta lafiya. Daidai tashinsa daidai ƙaruwan ciwon, don haka ta sa salati tana nuna masa cikinta. Ga baki ɗaya jikinsa ko ina rawa yake yi yana salati, duk ya rikice ya ruɗe. Ya riƙe ta ya kai ta mota. Suna isa asibiti aka amshe su, aka faɗa masa cewar haihuwa za ta yi. Ta sha baƙar wuya sosai. Sa'an nan ta zarkaɗo zankaɗa zankaɗan 'ya'yanta guda biyu, yara masu tsananin kyawu masu kama da mahaifinsu. Nazim murna yake yi sosai, murna marar misaltuwa. Yana rungume da 'ya'yansa yana jifanta da wasu irin murmushi. Ya ce, "Sannu bebi na, Allah ya miki albarka. Lallai kin yi min abin da ba zan iya saka miki ba, sai dai in gode miki tare da yi miki addu'a da kuma sanya miki albarka. A shekara ɗaya nan gaba ki ƙara haifo min wasu 'yan biyun. A wancan karan duka maza za ki haifan min." Ta ware idanta tana dariya ta ce, "Yaya Nazim, shekara ɗaya fa ka ce, ina laifin ka ce shekara 5?" Ya murmushi ya miƙa mata su ya ce, "A a a bebi na, shekara 5 fa kika ce, ai wallahi ya yi min yawa, ba zan iya haƙuri har ki ƙara shekara 5 nan gaba baki haihu min 'ya'ya ba, kin dinga jero min 'ya'ya kenan." Dariya kawai take yi. Ranar suna suka koma gida cikin jin daɗi da annashuwa. Mai jego ta yi kyau sosai. Allah ya kawo mu ranar suna. Mai jego ta ci kwalliya sosai. 'Yan uwa kowa ya zo, su Anta Aiman duk sun zo da su Huda da matan Bashir duk sun samu zuwa. Dangi sun samu zuwa sosai. Gida ya cika makil kamar zai fashe. Yara sun ci sunan Momi da Umma, amma ana kiransu da Ilham da Irham. Suna ya yi armashi sosai. Yaya Nazim ya shirya musu taro na musamman inda za a yi liyafa. Ta samu kyaututtuka sosai. Bayan suna ya watse, aka barta daga ita sai mai wanka. Umma ta kawo mata yarinya wacce za ta taya ta rainon 'yan biyu. Rayuwa kenan, a kwana a tashi babu wuya. Yau ga 'yan biyu shekaransu ɗaya, yara sun yi girma sosai, sun yi kyau kamar sun shekara 2, kyawu kamar 'ya'yan Larabawa. Kausar mata haihu, ta haifi ɗanta namiji. Tun daga nan sai rashin mutunci ya ƙara ƙaruwa. Dama kamar jira take yi su haihu. Su Ilham babu dama su shiga cikin 'yan uwansu suna wasa, shi kenan sai su dawo da kuka. Abin na yi wa Khalisat ciwo. Wata rana tana zaune tana ganin Hanif na dukan Ilham, bata ce masa komai ba, sai dariya take yi. Zuwa can ta ce, "Kai dan gidanku ka bar dukanta, ‘yar uwarka ce." Ranan kuma Allah ya ba Irham sa'a, ta duki Hanif. Ta ce, "Kai daina dukanta." Kausar ta zo ta kwashe shi da mari, ta ce, "Ji shi kamar maye." Suka kwashe da dariya. Daidai lokacin Khalisat ta fito, ta taso tana kuka.
Gata da zuciya tana tangaɗi tsabar kuka, da ƙyar numfashinta yake fita kamar zai ɗauke. Ta kama ta tana lallashinta, ranta ya ɓaci sosai. Ta samu Kausar da maganan, ta ce, "Haba yaya, faɗansu na yara za ki shiga har kina dukanta? Haba, kamar jiranta take yi." Nan fa ta hau masifa tana kumfar baki, ta ce, "An buge ta ɗin, ki zo ki rama mata." Masifa take tana bala'i har tana kumfan baki. Ita dai bata tanka mata ba, ta ɗauki yarinyarta ta shige ciki da ita, ta rungume ta tana ci gaba da lallashinta. Ita kam wannan masifa ya ishe ta, wallahi ta tsani faɗa a rayuwanta. Ita kam ba ta ƙaunar tashin hankali ko kaɗan. Bayan yaya Nazim ya dawo, Kausar ta same shi ta gaya masa ƙarya da gaskiya. Ya yi kiran Khalisat, ta fito ta same shi yana zaune, Kausar tana gefensa, ita ma ta zauna. Nazim ya shiga yi mata faɗa sosai, yana cewa gida dai nashi ne, kuma 'ya'ya ma nashi ne, kada wanda ya ce zai raba masa 'ya'yansa, kuma a bar su su sakata su wala a gidansu tun da gidan ubansu ne. Ta fuskanci faɗan da ita yake yi, sai ta shiga masifa tana zage-zage, sai da ya taka mata birki sa'an nan ta yi shiru. Khalisat dai ta yi shiru tana kallon ikon Allah, bata ce komai ba. Ita kam Allah yana gani, masifan nan ya ishe ta. Nan ta shiga yi wa Umar Allah ya isa, duk wannan bala'in shi ya ja mata. Ta tashi ta shiga ɗakinta ta sa kuka. Haka rayuwa ya ci gaba da gudana, da daɗi babu daɗi. Gashi yanzu yayanta Nazim ya canza mata kwata-kwata, baya ƙaunar ganinta, babu ruwan shi da ita, ko girkinta ya zo baya kula ta. Ita da kanta ta yanke wa kanta kwana a ɗakinsa. Tun daga wata rana da suna kwance ya dinga yi mata masifa, yana faɗin shi gaskiya ya lura yanzu ta daina wanka, wani wari-wari take yi. Ji yayi warin na ƙara ƙaruwa masa. Cikin fushi ya miƙe yana toshe hancinsa da fuskansa yana kallonta yana cewa, "Wai dan Allah Khalisat, me yake damunki? Kwata-kwata kwana biyun nan na daina gane miki, kin zama ƙazama, ko wanka baki yi, wallahi sai bugawa kike yi. Daurewa kawai nake yi nake zama a kusa da ke, gaskiya ba zan iya ba." Ta ƙura masa ido tana yi masa kallon mamaki, ta ware idanuwanta ta ce, "Yaya Nazim, bana wanka fa kace?" Ta tuna turaren da ta yi amfani da su masu kyau ne kuma masu tsada. Ya ce, "E mana, ƙarya zan yi miki? Wallahi wari kike yi. To bari ki ji in gaya miki, yanzu kin canza, kin zama ƙazama. Don haka don Allah ki fita a ɗakina, bana buƙatar ki dinga shigowa." Ta yi masa kallon mamaki, hawaye yana bin fuskanta, ta miƙe ta fita. Tun daga ranar ta daina zuwa ɗakinsa. Wulaƙanci kala-kala ya tsiri mata akan abin da bai kamata ba, da ma laifin da bata san ta yi masa ba, ya ta yi mata faɗa. Yana dawowa za a gaya masa ƙarya da gaskiya, ya yi ta faɗa yana zage-zage, yana gaya mata kalaman ɓatanci wanda bata san mai suke nufi ba. Haka dai ta ci gaba da haƙuri. Bata taɓa gaya wa kowa halin da take ciki ba, ko momi bata san halin da take ciki ba. Sai dai ta rame sosai, ta yi baƙi, sai ƙashin wuya da suka fito ƙwaram-ƙwaram a wuyanta. Gashi lokacin tana da shigan ciki na wata 2, amma babu kwanciyar hankali. Ta yi wani mugun fari don ma cikinta ba mai sa ta wahala ba ne, sai dai abin da ba a rasa ba. Ana haka Nazim ya canza wa Kausar sabuwar mota katakar mai kyan gaske. Ko gaya mata bai yi ba, sai dai ji ta yi ana yi wa Kausar Allah ya sanya alkhairi. Kwata-kwata bata nuna jin haushinta ko damuwa akan motar ba, sai ma da ta shiga har ɗakinta ta yi mata Allah ya sanya alkhairi. Ikon Allah, cikin satin da aka canza ma Kausar mota, ta je gidansu tana zaune suna hira da momi. Momi take tambayar ta ramar da ta yi a lokacin. Bata ɓoye wa momi komai ba, ta kwashe komai ta gaya mata. Momi ta yi mata nasiha sosai kuma ta umarce ta da ta dinga sallan nafilfilu sosai, tana faɗa wa Ubangiji kukanta, ita ma za ta dinga taya ta da addu'a. Ta ba ta shawarwari sosai. Har ta fito za ta tafi, sai ga daɗi ya dawo. Ta tsaya ta gaishe shi, sa'an nan ta ƙara dawowa daga ciki suka gaisa sosai. Ya ce mata, "Momi na, ya mai gidan naki?" Ta ce da shi, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "Dama ina son in sanar da ke, na yi muku odan motoci guda uku. Ke ɗaya, Amina ɗaya, sai Amatullahi ɗaya. Cikin wannan satin in Allah ya yarda motocin za su iso." Ta yi masa godiya sosai, ta ji daɗi, ta yi murna, ta tafi gida.
Bayan sati 2 Yaya Hashim ya kawo mata motar har gida. Mota ce mai kyawun gaske, don gaskiya motar ta haɗu sosai, kyawunta ba a cewa komai da tsadanta, ƙirar zamani. Lokacin da Yaya Hashim ya zo kawo mata motan, Yaya Nazim yana nan, ya yi kiransa da saurinsa ya fito, a zatansa ta kai ƙaransa ne. Suka gaisa da Hashim, ya gaya masa abin da ya kawo shi, nan ya shiga godiya yana yaba motar. Sannan Hashim ya yi masa sallama, suka wuce shi da Bilal. Ta tsaya tana kallon motar, gaskiya motar ta yi masifar haɗuwa. Ikon Allah, sanda aka kawo motar Kausar bata nan, ta tafi suna gidansu. Sai da ta dawo ta ga mota mai kyan gaske a tsakar gida. Ai kuwa da wa Allah ya haɗa ta bala'i ba da mijinta ba. Ta shiga yi masa masifa da bala'i, tana zage-zage, tana faɗin munafiki ne, macuci, azzalumi, ya cuce ta, ya ha'ince ta, ya rantse ba zai saya wa matarsa ba, gashi yanzu ya sai mata mota. Ya ce wallahi ba shi ya sai mata ba, amma ina ta ƙi yadda. Ya faɗa mata dadinta ne ya siyo mata, amma fafur ta ƙi yarda. Ta ce wallahi ƙarya yake yi, ai wasu daga cikin maza dama munafukai ne, haka suke yi. Bala'i kawai take yi masa, ta tasa shi gaba, ya rasa inda zai tsoma ransa ya ji daɗi. Tun tana jin su sama-sama har ta jiyo su suna tahowa sashinta. Nazim ne ya ce, yauwa Khalisat, don Allah na zo ne in tambaye ki, waye sai miki wannan motan? Ta tsaya tana kallon su, kallonsa take yi sosai cikin mamaki, sai wani zare ido yake yi. Dariya ta kubce mata, ta yi saurin toshe bakinta, sa'an nan ta marerece fuskanta, ta ce, oh honina, Allah sarki, kai ka saya mun mana, in ba kai ba wa zai sai mun? Ko bai kamata ka sai mun mota ba ne? Ko ba ni da haƙƙi ka saya mun ne? Ai tana jin haka ta hau zage-zage, ta ce munafiki kawai, tun da ka ci amana ta, wallahi sai na koya maka hankali. Ya hau rantse-rantse, amma ta ƙi sauraron sa, ta juya fu ta tafi. Ita ko Khalisat kallonsu kawai take yi. Can ya ce, Kausar ki tsaya, Khalisat dan Allah ki rantse idan ni na sai miki. Ta ƙara kallonsa ta ce, haba yaya Nazim, ka siyo min motan kuma sannan sai ka sa ni in rantse? Akan me zan rantse? Shin bai kamata ka sai mun bane ko ni ba matarka bace? Yayo kanta kamar zai duke ta, ta ruga ɗakinta da gudu tana dariya. Daɗi ya kama ta ganin ta haɗa bom, don kuwa wuni suka yi suna ta masifa da bala'i har sai da ta ji babu daɗi. Kausar ta kasa haƙuri sai da ta tafi gidansu, amma bata kwana ba. Ya je ya dawo da ita. Ko da ta dawo ba a daina yin wannan faɗan ba. Idan abin ya motso ta sai ta yi, idan suka yi suka gaji sai ya bar mata gidan. Wasa-wasa Nazim ya juya mata baya, kwata-kwata baya ta tata, baya zancenta, kamar ba yaya Nazim ɗinta ba, mai santa mai ƙaunanta. Gashi yanzu babu ruwan shi da ita, kullum abu sai ƙaruwa yake yi. Ta ga dai abun ba na ƙara ba ne, sai ta miƙe tsaye da addu'o'i, ta shiga salloli tana roƙon Allah. Tana ci gaba da kaiwa Allah kukanta, tana istighfari, hailala, babu ƙaƙƙautawa. Cikin ikon Allah komai ya fara dawowa daidai. Allah ya karkato mata da mijinta. Wata rana tana kwance sai ga wayar shi ya shigo, ta ƙi ɗauka har wayar ta katse. Sai ga shi da kanshi ya shigo ɗakinta, yana tsaye yana kallonta. Ya kiranta, ta yi banza da shi, sai kawai ya zo gabanta a hankali, ya zauna kusa da ita, ya ɗan rungumo ta ta gefe. Da sauri ta ture shi ta miƙe za ta fita, ya kama hannunta ya ce, Khalisat, ina za ki je? Cikin ɗaure fuska ta ce, zan fita ne domin ina da aikin da zan yi. To ni kuma ina son ganin ki. Sai yaya? Ta yi kini-kini da rai, bata ce masa komai ba. Ya matso kusa da ita yana yi mata magana. Za ta yi magana ya toshe mata bakinta, yana roƙonta gafara akan abubuwan da suka faru. A cewarsa ba za su ƙara faruwa ba. Tuni suka shirya suka manta da abin da ya faru. Ai dama haka ake son mu'amalan auratayya. Da zarar abu ya faru aka kuma roƙe juna, sai a yafe ma juna, a koma kamar wani abu bai taɓa faruwa ba. Domin duk wanda ya ce zo mu zauna, to ya ce zo mu saɓa. Nazim ya yi tafiya da kwana 2. Aka shiga hidimar bikin Khadija da Yaya Bilal. An gama biki da kwana 3, Khalisat ta haifo sankacecen yaronta mai kama da mahaifinsa. Dadinsu baya nan. Ana gobe suna, ya duro gari. Yaro ya ci sunan mahaifinsa, wato Nazim, suna kiransa da Jiniyo. Ta ci gaba da rainon yaranta.
Yaronta yana da wata 3, ta faɗa wa yayanta Nazim za ta je ziyara Abuja. Ya batta ta shirya ta tafi, bata kira su a waya ba, sai dai suka ganta kwatsam. Babu zato, babu tsammani, ai kuwa sun ji daɗin zuwanta sosai, suka rasa inda za su sata. Kwananta 2 ta shirya ta je gidan su Huda. Kwananta 2 a gidan Anta Aiman, ta shirya ta tafi gidan su Huda. Sai yamma ta je gidan Bashir, sun yi hira sosai na yaushe gamo. Ana gobe za ta dawo gida, Yaya Nazim ya ɗauke ta suka je shopping mall, inda suka je siyayyan kayayyakin da za su yi tsaraba su dawo gida. Sun jido kaya sosai, Anta Aiman ma ta jido musu kaya sosai, kaya masu kyawun gaske. Sun zo fitowa daga shagon suka ga wata mata tana tsaye tana faman yi ma wani mutumi faɗa wanda za ka iya cewa ya haife ta. Faɗa take yi sosai. Dattijon nan ya yi shiru ya durƙusar da kansa yana sauraron ta. Kowa sai kallon su yake yi, amma an kasa yi wa matan nan magana ko kuma a bata haƙuri. Ran Khalisat ya ɓaci sosai, ita kam a rayuwarta ta tsani ta ga ana wulaƙanta mutane, balle ma wannan mutumin dattijo da shi ya haifi wannan matan da take ta faman yi masa masifa. Amma ko ma menene, ai bai kamata ta dinga yi masa irin wannan faɗan ba. Wulaƙanci babu daɗi. Cikin jin haushi da tsana mai tsanani ta taka har gurin matar nan ta ce, baiwar Allah, shi fa wulaƙanci baya da daɗi kuma baya da kyau. Jin muryar ya sa matan ta yi saurin juyowa, sai suka zuba wa juna ido kusan sakwanni 30 babu wanda ya ce ma kowa komai. Can Fadila ce ta yi ƙarfin hali ta ce Karaji, ta ce Fadila Karaji, ta ce Fadila. Suka rungume juna suka sa ihu da salati. Ashe dama kina raye baki mutu ba? Khalisat ta ce, Fadila, ina raye ban mutu ba. Ashe ke ma kina raye baki mutu ba? Allah mun gode maka. To jama'a masu sauraron mu, domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa sai kun biyo mu a ci gaban labarin. A madadin mawallafiyar wannan littafi Shamsiya Yusuf Kaduna, sai wacce ta aiko mana da littafin Hajiya Ramatu Ibrahim Hazimi Kitchen da take NDC Kaduna. Mai kula da shirin Abba Ibrahim, sai jami'in da ya ɗaukan mana sautin shirin Mas'ud Lawal bi karatu. Binta Sa'ad Muhammad ke cewa a tarba gobe in Allah ya kai mu.